أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu dama da aron rayuwa, ya ƙara haɗa mu a wannan shiri namu mai albarka insha Allahu ta'ala, da muke magana akan hanyoyin samun kyakkyawar rayuwa duniya da lahira, ma'ana daliluka ila sa'adati wan najahi fi duniya. Kamar yadda an ba a manta ba, a majalisi da ya gabata muna bayani akan hadisin da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zauna da wasu daga cikin sahabbai a majalisinsa lokacin yana amirul mu'minina, ya yi tambaya cewa wa ya ji manzo Allah sallallahu ya ambaci wata fitina? Wasu suka ce mun sani. Ya nuna musu ba wannan fitina yake nufi ba. Hudhaifatu bin al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu ya ce shi ya san wannan fitina, ya ji kuma manzo Allah sallallahu alaihi yana ambata ta. Manzo Allah a nan Sayyidina Umar ya masa addu'a ta alkhairi, ya kuma karanto abin da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi yana faɗa game da wannan fitina, inda yake cewa ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa tu'radul fitanu alal qulubi kal hasiri udan uda, wanda mun yi magana akai har zuwa inda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkaran illa ma ushriba min hawa. A nan ne muka fara bayanin abin da Huzaifa ya gaya wa Sayyidina Umar, sai lokaci ya riske mu a wancan lokaci. Don haka za mu ɗaura daga wannan gaba insha Allahu ta'ala. Qala Hudhaifa radiyallahu ta'ala anhu yace wa haddastuhu, yace nayi wa Sayyidina Umar hadisi anna bainaka wa bainaha baban mughlaqan, cewa tsakaninka da wannan fitina akwai wata ƙofa wacce take a rufe, rufaffiya, yushaku an yuksira, amma fa an kusa a karya wannan ƙofa. To dai faɗi wannan magana, kala Umar, kun san Umar kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana mulham ne, mutum ne wanda yake riskan abubuwa sosai, Allah subhanahu ta'ala na riskar da shi abubuwa. A nan ne kala Umar sai ce a kasran, karyawa za a yi, ma'ana wannan kofan da kake faɗa karya ta za a yi. La aballaka, wato wannan magana ne wanda Larabawa suke yi, yana iya ɗaukan fuskoki guda biyu. Sai Sayyidina Umar ya ce falau annahu futiha la'allahu kana yu'adu, ai da a ce buɗe ƙofan za a yi, to akwai tsammanin za a sake dawo da ƙofan ainihin wato a rufe, amma in an karya shi kaga ai gyaransa da matsala kenan. Qultu la bal yuksaru, sai ce a'a, Huzaifa ya ce na ce sai na Umar a'a, ba budewa za a yi ba, karyawa za a yi wannan kofan. Wa haddastuhu anna dhalika albaba rajulun yuktalu aw yamutu hadithan laysa bil aghalit. Sai ke gaya masa cewa sai na bashi labari kuma da cewa bal wannan ƙofar ma rajulun, wani mutum ne, yuktalu, ko dai za a kashe shi, au ya mutu, ko kuma ya zama ya rasu, Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai ce wannan labari ne wanda ma'ana ba ƙarya ba ne. To wannan ƙofar ko ita ce Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da wannan babban kafiri Abu Lu'lu'ata al-Majusi ya zo ya soke shi a cikin masallaci a sallan asubahi, ya kashe Sayyidina Umar. Daga nan fitina ya bullo a cikin wannan al'umma, har kuma abin da ya faru na kashe Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, wanda kun sa wannan fitina shi ya ci gaba da tafiya har ya zama aka kashe irin Sayyidina Ali ibn Abi Talib da wasu sahabbai masu yawa. Amma mu abin da muke so mu nuna a wannan gaba ba wancan magana ko Ahadas a tarihiyya wanda suka faru a tarihi ba su ne muke magana a kai ba. Muna magana ne kawai akan abin da ya shafi ya zan yi in gyara rayuwata ta zama kyakkyawar rayuwa a duniya don in samu kyakkyawar rayuwa a lahira. Shi yasa muka kawo wannan hadisin gabar da muka fara magana akan ainihin wato zuciya. Don haka falqalbu mahallu taqallub, shi zuciya gurbi ne ainihin wato na jujjuyawa. Zuciyan ɗan adam tana jujjuyawa, takan canja daga wani matsayi zuwa ga ainihin wato matsayi. Sai dai abin da ake buƙata shine wannan zuciyar ta samu tabbatuwa, ma'ana ta samu sabati a dukkan irin guguwa da za a samu na rayuwa. Ya zama zuciyarka, zuciyarki yana tsaye akan hanyar Allah subhanahu wata'ala. Mun faɗa a baya cewa idan zuciyar ta zama tana da wannan siffa, to la tadurruhu fitnatun ma damatis samawati wal ard, babu fitinar da za ta cutar da wannan zuciya matukan sammai da ƙasai suna nan ainihin wato akan haka. Kuma lalle mu sani wannan abin da muke faɗa na samun sabati a rayuwar duniya shine abin da annabawa suka yi ainihin wato wasiya da shi. Kamar yadda ya zo a cikin suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa wassa biha Ibrahim, mana wannan abin da ake magana na samun sabati a rayuwa da tsayuwa akan hanya, wa wassa biha Ibrahimu shine abin da annabi Ibrahimu alaihi salam ya yi wasiya da shi ga ‘ya'yansa. Ya musu wannan wasiya, ma'ana annabi Ismail da kuma ainihin wato annabi Ishaq. Ya musu wasiya da wannan da duk wanda yake tare da shi a wannan lokaci. Wa Yaqub, haka annabi Yaqub shi ma ya yi wasiya da wannan al'amari, wanda yake jika ne na annabi Ibrahim alaihi salam. Me ce? Ya baniya, mana ya ku ‘ya'yana. Wannan yana nuna mana abu ne da ya dace ya zama cewa kana zaunar da zuriyarka, mana ‘ya'yanka da iyalanka, ka tunatar da su kan abin da ya shafi abin da zai kawo musu rayuwa mai kyau a duniya da kuma abin da zai amfane su bayan sun koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Cewa me? Inna Allah astafa lakumud-dina, inna Allah astafa lakumud-dina. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa muku addini, ma'ana shine addinin musulunci. Don haka fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ma'ana ku mutu ku bar duniya face kuna musulmai, ma'ana kun miƙa wuya gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. In muna so mu fahimta cewa kar ku yadda ku mutu face kuna musulmai, me ake nufi? Shine ma'ana ya zama cewa duk abin da ya zama tsarin Allah akan wannan tsari kuke tafiya a bisa yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Wannan musulunci kuwa shine hidayatu siratil mustaqim, shine shiriya ainihin wato da tsayuwa akan hanya wacce take miƙaƙƙiya, allati allamana Allahu an nas'alahu iyyaha fi du'a'ina wa salatina, wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce mu mu roƙe shi ita a cikin addu'o'inmu da ainihin wato sallolinmu. Wanda kuwa mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la salata liman la yaqra bi fatihatil kitab, ma'ana babu sallah ga wanda bai karanta ainihin wato suratul Fatiha ba. Wanda kuwa idan za mu yi sallah, alal aqal idan ma ba kai sallan nafila ba, ka yi salloli waɗanda suke ainihin wato guda nawa? Guda biyar a yini. Idan muka haɗa rako'in da suke cikin salloli biyar ɗin nan, za mu ga rako'i ne 17. Ma'ana kenan a cikin dukkan raka'a kana roƙon Allah a karanta wannan Fatiha wanda wajibi ne a karanta ta a sallah, kana ihdina siratal mustaqim, cewa ya Allah ka shiryar da ni hanya madaidaiciya.
Wannan siratal mustaqim din shine wancan magana wala tamutunna illa wa antum muslimun, ma'ana tsayuwa akan hanya wacce take madaidaiciya. Wannan addu'a addu'a ce mai girma wanda ya kamata dukkan musulmi ya lizimce ta. Kuma albarkan ma shine duk lokacin da kake sallah kana mu'amala da wannan addu'an. In ma liman kake bi kana ji yana wannan addu'a, tunda kana bin sa ne, ju'ilal Imamu li yutamma bihi, kana samun wannan ƙara mai lada. In kuma a sirrance yake, kai ma kana karantawa. In a bayyane yake yana karantawa har da kai a ciki, tunda shine jagora a wannan lokaci. Don haka ana karanta wannan addu'a ne neman shiriya. Sannan kuma wannan shiriya mu sani cewa thalathatu anwa, nau'i ne guda uku. Shiriya a rayuwa gaba ɗaya nau'i ne guda uku: hidayatul irshadi wat ta'alimi wad dilala. Akwai shiriya ta irshadi, shine a shiryar da kai, a nuna maka hanya, wat ta'alim da karantarwa, a karantar da kai, a nuna maka abin da yake daidai da abin da kuma ba daidai ba, waddilala, sannan kuma amma ishara zuwa ga cewa in ka bi wannan hanya za ta bille da kai, in ka bi wannan kuma ba za ta bille ba. Ma'ana in ka bi wannan sai ka samu tsira, in ka bi wannan kuma za ka iya samun halaka. Wannan ita ce shiriya ta farko da kowane musulmi yana da bukatarta, kuma yana samunta ne ta hanyar irshadi, ko ta hanyar sauraron wa'azi, ko ta hanyar zuwa makaranta, ko ta hanyar zuwa neman ilimi, ko ta hanyar karantarwa, duka wannan yana ciki. Sannan na biyu, hidayatu tawfiqi liqabulil haqq. Hidayatu tawfiq shine mutum ya samu hidaya ta tawfiqi, ma'ana Allah ya masa gamdakatar, Allah ya shiryar da shi. Wala Allah wani abu zai faru da wani sai ya wa'azantu ta wannan dalili. Haka kawai sai Allah ya kimsa masa shiriya a cikin zuciyarsa, sai zama cewa ya karɓi wannan shiriya, ya dawo kan hanya, ya tsayu, ya yi abin da ya kamata. Sannan hidaya ta ƙarshe ita ce hidayatu tawfiqi lithabati alal haqq, ma'ana shiriya da zaka samu ta tawfiqi ce, amma kuma ta tabbata akan gaskiya. Domin za ga mutum ya ɗau hanya, daga baya kuma sai ka ga ya sauka daga kan wannan hanyar. Don haka duk lokacin da mai sallah ya tsaya yana bautan Allah subhanahu wata'ala, to a cikin sallarsa yana roƙon Allah wannan ihdina siratal mustaqim, ma'ana yana roƙon hidayatu tawfiq lithabat alal haqq, yana roƙon ya dace da wannan. Me yasa? Saboda ya zama rayuwarsa ta duniya ta zama rayuwa ingantacciya wanda za ta zamo dalili ta samun ainihin wato rayuwa wadda take kyakkyawa ran da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa walihadha kana anfa'u du'a wa a'zamuhu wa ahkamuhu du'a'ul Fatiha. Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa saboda wannan ne fa kana anfa'u du'a, ya kasance addu'a mafi amfani, addu'a mafi amfani, addu'a mafi girma, addu'a wanda yake ahkam shine du'a'ul Fatiha, addu'an nan da ake ta cikin suratul Fatiha. Sai ce shine ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Ku duba ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya, ma'ana hanya wacce take madaidaiciya. Sai ka ƙara cewa siratal ladhina an'amta alaihim, ma'ana hanyar alladhina an'amta alaihim, waɗanda kai ni'ima a gare su. To su wane ne Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ni'ima? Wanda Allah ya wa ni'ima su ne annabawa, su ne salihan bayi, su ne siddiƙai, su ne shahidai, kamar da Ƙur'ani ya tabbatar. Ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin, sai Allah ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Ma'ana idan mutum ya zama tare da wannan tawaga, to hakika abota ta yi kyau a rayuwa. Don haka kana neman Allah ya shiryar da kai ta yanda za ka zama kana kan hanya na waɗanda an'amta alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu ni'ima. Sai ka ce ghairil maghdubi alaihim, ma'ana ba hanyar waɗanda Allah ya fushi da su ba.
Su wane ne Allah ya fushi da su? Su ne al-maghdubi alaihim, su ne waɗanda suke al-yahud. Wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum, Allah ya tsine musu, Allah ya fushi da su. To amma abun mamaki, sai ka ga musulmi kuma yana tafiya akan turbarsu, zai faɗi wannan a sallarsa a duk rako'in nan, amma da bayan haka kuma sai ka gansa yana tafiya akan turbansu. Me yasa? Saboda wancan fitina da muka faɗa, tu'radul fitanu alal qulubi kal hasiri udan uda. Saboda fitina da ambaliyar ruwa ta wannan fitina, ruwan tufana ta wannan fitina, ita ta sanya mutane cikin wannan. Amma wanda ya tsayu akan hanya yadda ya kamata, to wannan fitina la tadurruhu, ba za ta taɓa cutar da shi ba. Wala dallin, sannan kuma ya ce yana neman Allah ya tsare shi daga hanyar waɗanda suke addallina. Su wane ne addallina? Su ne annasara. Su ne annasara, waɗanda suke nasara masu bin addinin Christianity, wanda su sun ɓace saboda me? Suna yin addinin ba ilimi. Don da ya zama kuwa zai addini ba ilimi, ya zama dallun kenan. Shi yasa har yanzu shi Shekul Islam Ibn Taymiyya ko inda yake bayanin cewa duk wanda kaga a cikin musulmai ya ɗauki wata siffa ainihin wato ta Yahudawa, to yana tare da su kenan a wannan gaban. Haka kuma duk wanda ya ɗauki wannan siffa ta ai ma'ana duk wanda ya zama ya samu ilimi amma baya aiki da wannan ilimin, to ya ɗauki wata kaso daga cikin kaso ainihin wato na siffan Yahudawa. Haka duk wanda kuma yake addini da jahilci ba tare da ilimi ba, shi ma ya ɗauki wata siffa daga cikin siffa ainihin wato na waɗanda suke annasara. Don haka kenan idan Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mutum akan wannan hanya, a anahu ala ta'atihi, to Allah zai taimake shi wajen yi masa biyayya. Sai zama sallah baya masa wahala, azumin nafila baya masa wahala, sadaka baya masa wahala, karatun Qur'ani baya masa wahala, sauraron karatu bai masa wahala, zama a majalisin karantarwa bai masa wahala. Me yasa? Allah ya amsa masa wancan addu'a ta ihdina siratal mustaqim, a'anahu Allahu ala ta'atihi wa tarki ma'siyatihi. Sannan Allah zai taimake shi wajen barin sabon Allah. Ma'ana Allah zai taimake shi wajen barin yin sabo. Zaka ga yana nisantan sabo. Shi yasa mutuna hadisul qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa a wannan hadisi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Allah ya ce bawa ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfili hatta uhibbahu. Allah ya ce har sai na so shi. Don haka ashe idan mutum babu wani abin da zai kusanci Allah da shi sama da abin da Allah ya farlanta masa, kuma ya zo akan haka yana ɗaura nafilfili, to ba zai zama yana yin haka ba. Allah ce hatta uhibbahu, har sai na so shi. Allah ce fa idza ahbabtuhu, Allah ce idan na so shi kuwa, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi, Allah ce zan zama jinsa wanda yake ji da shi. Ma'ana Allah ba zai bar jinsa ya zama yana jin abin da yake na haramun wanda zai cutar da shi a rayuwarsa ta duniya, ya lalata masa rayuwa ba. Wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, Allah zai zama ganinsa wanda yake gani da shi, ma'ana Allah zai tsare ganinsa daga ganin abin da Allah bai yarda a gani ba. Ma'ana abin da Allah subhanahu wataala bai halatta ganin wannan abin ba, sai Allah ya tsare shi, ya samu kariya. Rayuwar duniya ta yi kyau kenan, rayuwar duniya ta ɗau hanyar da ake buƙata. Sannan wa yaduhu alladhi yabtishu biha, Allah zai zama hannunsa da yake kamu da ita, ma'ana ba zai iya kama haramun ba da wannan hannu. Wa rijlahu alladhi yamshi biha, Allah zai zama kafarsa da yake tafiya da shi, ma'ana Allah zai tsare kafarsa daga zuwa inda Allah subhanahu wataala ya haramta. Kaga kenan ya zama mutumin kirki, yana tsaye ainihin wato akan hanya. Shi yasa sai Allah subhanahu wataala yake cewa wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in ista'adhani la u'idhanna. Don Allah ku kalli wannan gaba a fahimce shi da kyau. A wannan gaba fa idan ya samu wannan matsayi, sai Allah a wannan hadisi na Qudsi ya ce wala in sa'alani, tabbas idan ya roƙe ni, la u'tiyannahu, Allah ya ce zan bashi. Dan uwa, yar uwa, ashe kana so ko kina so addu'a ya zama karɓaɓɓiya a wajen Allah, to mutum ya kula da wa'annan abubuwa da aka kawo. Shine idan ka ɗaga hannu ka roki Allah, sai Allah ya amsa maka. Sannan idan ka nemi tsarin Allah inda kake neman tsari, sai Allah subhanahu wataala ya tsare ka. To Allah zai taimaki bawa akan wannan.
Don haka falam yusibhu sharrun, babu wata sharri da za ta same shi, la fi duniya wala fil akhirah. Shine maganar da muke, a duniya babu wata sharri da za ta same shi, sannan a lahira ma babu wata sharri da za ta same shi. Mun sani cewa waɗanda suka yi imani suka tsayo akan imanin nan, su ne ranar da za su bar duniya mala'iku suna musu bishara cewa kar su yi baƙin ciki, kar su samu damuwa, saboda me? Sun gabatar da rayuwa a bisa turbar da ake buƙata. Haka idan mutum baya so ya ji kunya a duniya da lahira, ran da zai tsaya a gaban Allah ya amsa tambayoyi, to ya yi abin da zai jawo masa dalili na samun rayuwa mai kyau a duniya gabanin lahira. Sai dai kamar yadda muka sani, shi kuma zunubi yana daga cikin abin da yake lawazim ne na zuciya, wanda kuma dalilinsa yake jawo taɓewa ainihin wato na ɗan adam. Dalilinsa yana jawo ainihin wato ɗan adam ya taɓe, ya lalace, ya zama marashi arziki. To kuma wannan zunubin ya zama dole ainihin wato a nisanta da shi. Saboda zuwan zunubin sai zama cewa ɗan adam muhtajun ilal huda fi kulli lahza, sai zama ɗan adam yana da tsananin buƙata zuwa ga shiriya fi kulli lahza, a dukkan wani gaba na rayuwarsa. Dukkan gaba na rayuwarsa yana da bukatan shiriya. Wa huwa ilal huda ahwaju minhu ilal akli wa shurb. Kai balma ɗan adam buƙata da yake da shi na shiriya ya fi buƙata da yake da shi na abin da zai ci da kuma ainihin wato abin da zai sha. Me yasa? Saboda wannan abin da zai sha ya cin, in babu shiriya kawai kamar dabba zai zama. Ya ci, ya sha, ya ji daɗi kamar dabbobi, sai zama bai da wani tasiri. Wa'ina abubuwan gaba ɗaya ba su da wani tasiri ainihin wato a rayuwarsa, sai dai musiba da zai faɗa a cikin. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Don haka a kula da wannan gaba matuƙa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Abin da zai taimaki ɗan adam akan wa'annan abubuwa na irin fitintinu da suke zuwa masa a rayuwa don su raba shi da hanyar Allah, ya zama bai samu wannan arziki na rayuwar duniya wanda za ta zama dalilin samun arzikin rayuwar lahira ba, shine mutum ya zama mai haƙuri. Wasabru, ya zama akwai haƙuri a tare da shi, wanda wannan haƙurin shine athabatu alal haqq amama da'iyal hawa wa shahawat. Ma'ana mutum ya yi haƙuri a gaban dukkan, ma'ana mutum ya yi haƙuri wajen tsayuwa akan gaskiya a gaban dukkan wani abin da zai zama na son zuciya da kuma ainihin wato sha'awa-sha'awensa. Domin babban musiba, lokacin da musiba ta fitina, ma'ana ta son zuciya ko ta sha'awa, ta riba ko ta zina ta zo wa ɗan adam, idan bai yi haƙuri ba to zai iya faɗawa wannan abun, wannan abun kuma za ta lalata masa rayuwarsa. Don haka fal muslim alaihi amamal fitan wa dawa'i hawa wa shahwa an yasbir. Ya zama wajibi akan musulmi a lokacin dukkan wata fitina da wata abin da za ta ja shi zuwa ga son zuciya da sha'awa, ya yi haƙuri. As-sabru ala ta'atillah, was-sabru ala al-ma'asiya, was-sabru ala aqdarillahi al-mu'lama. Mutum ya yi haƙuri wajen biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kana buƙatan haƙuri, ka dage ka tsayu wajen yin haƙuri wajen biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka wajen saɓon Allah kana buƙatan yin haƙuri. Haka wajen ƙaddara mai ɗaci da zai zo maka daga Allah, shi ma kana buƙatan haƙuri. Imamu Tirmizi rahimahullahu ta'ala ya yi ruwaya a cikin sunan nashi da sanadinsa zuwa ga Anas ibn Malikin radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ya'ati ala nasi zamanun as-sabiru fihim ala dinihi kalqabid ala al-jamri. Manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa ya'ati ala nasi zamanun, mana wata zamani nan gaba Za ta zo mutane. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa wa sahabbansa fa lokacin yana raye, kamar yadda Anas dan Malik ya ruwaito. Yana gaya wa sahabbansa, yana shiryar da su, yake gaya musu cewa ya'ati alan nasi zamanun, ma'ana wata zamani za ta zo wa ainihin wato mutane. As-sabiru fihim, wanda zai haƙuri da fitintinu da musibu da za su yawaita a wannan lokaci. Yau ka kalli yadda musibu suka yi yawa ta ɓangaren rayuwa gaba ɗaya, wanda suke ɗauke mutane daga hanyar Allah zuwa ga sabon Allah, wanda hakan yake jawo halaka musu ainihin wato a rayuwarsu. Sai manzo Allah ya ce a wannan lokaci as-sabiru fihim ala dinihi, wanda yayi haƙuri a wannan lokaci akan addininsa, to kalqabidi alal jamri, wato kamar wanda yake riƙe da garwashin mutane. A ce maka ba ƙauye, a ce baka waye ba, a ce maka kaza, kai kuma kana ga kai matashi ne, ya kamata ka nuna wayewanka, ya kamata ka nuna kaza, sai a raba ka da hanyar Allah. Ranar da ka mutu kuma ya zama ka mutu cikin waɗanda ba su rabauta a rayuwarsu ba. Domin idan ba a samu rabon duniya ba, bayan da za a samu rabo ainihin wato a lahira. Idan kuwa mutum ya inganta rayuwarsa a duniya, to za ka ga rayuwar duniyan ya samu ainihin wato natsuwa. Yanzu a matsayin misali, Allah yana gaya mana cewa ala bi dhikrillahi tatma'innul qulubi, ma'ana da ambaton Allah ake samun natsuwa ainihin wato a zuciya. To kai baka kama hanyar ambaton Allah gaba ɗaya ba, balle ka samu wannan natsuwa. Don haka ka yadda ka riƙe wannan gaushi kamar yadda aka faɗa, da zafinta da ɗuminta, kana mai haƙuri don ka gyara rayuwar duniyarka wanda za ta gyara maka rayuwarka ainihin wato ta lahira. Wannan shine babban abin da ya kamata bawa ya siffantu da shi a cikin rayuwarsa, ya kamata ya tsayu a kai, ya ƙarar da matasantakarsa ainihin wato a kai. Ku tuna fa, Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi yana gaya mana cewa ranar tashin alkiyama cikin mutanen da za a sanya su a inuwar Allah ranar da babu inuwa sai wannan inuwa, ya gaya mana cewa a ciki ainihin wato akwai shabun na sha'afi zikirillah, bawa matashi da ya taso cikin ambaton Allah, cikin aikin addini, hidiman addini, ayyukan alkhairi. To ya kamata mu zama da wannan siffa. Ina ga saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa baki ɗaya. Wanda ne kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya amfanar da mu da abin da muka ji. Insha Allah ta'ala, in Allah ya ba mu dama a lokaci na gaba, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. An muka tsaya a nan nake cewa fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.